Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan kuskure ne. Ai ta hattara. Ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal, ihdina, ha'un ɗin nan sukuni gare ta kuma ha babba ce, ba a maida ta ha ƙarami. Wani saboda jin daɗin kiratu sai ya ce ihdina sira, ihdina, kuskure ne, ba ha ƙarami ba ne, ha babba ne. Ih kuma sai an ɗaure ta, ba a cewa ihdina, ihdina siratal mustaqim, ihdina ba ihdina ba ne, ihdina, ihdi, ihdi. Kamar yadda mun kama kiran sallah mun ka ce Fatiha ita ta cancantar ai mata, saboda mi? Saboda kurakuran da ke cikin Fatiha suna da yawa. Kuma mu matsalar mu ƙasashen mu, limanci ba sai ka koyi karatu ba. In dai an kaga kai adda tebur kusan masallaci sai a ce to wani ka rinka ba mu sallah. In ka zo su service mai gadi na gaba da sallah. Allah da DG da wane ne da PDG da kowa in lokacin sallah yi ba su iya sallah ba. Surtout yan bokon mu na musamman ƙasashen Faransanci inda Faransa ta yi ma mulkin mallaka. Sai ka iske da DG da kowa babu wanda ya iya sallah. Har minister in ji wani. Ba haka nan ba ne. To kaga an yi banna, sai ka iske mai gadi na zai ba mutane sallah. Kaga sun yi muna illa, amma yanzu alhamdulillah retraité la suna nan suna ta komawa makaranta suna karatun Alkur'ani. Akwai école na retraité, kuma wannan yana nuna al'umma ta ci gaba, kuma wannan ya nuna yan boko ku kan makan kutun kuna matasa ku yi karatu, dan kaka tai sai ka yi retraité baka yi alhamdu baka dawo koyon alhamdu. Kaga wannan kuskure da ana samun canji ƙwarai da gaske. Muna gane wannan. To yanzu a gurguje za mu kasa karatun Fatiha ɓangare biyu. Na farko, ma'anar Fatiha, an gane ko? Na biyu, kurakuran da muke yi a cikin karatun Fatiha. Na uku, yadda ya kamata a karanta Fatiha. Ma'anar Fatiha abu ne wanda yake yana da faɗi. Kaka ɗauki alhamdu kamar abu ne mai sauƙi a ce duk an kewaye ma'anarta. Ba wanda ya isa ya kewaye sanin Alƙur'ani sai Allah. Kai dai zaka ɗan yi iya abin da zaka yi. Shi yasa kowane zamani akwai malaman tafsiri, kuma bai hana a rubuta, a rubuta, kuma wani ya zo ya ga wani, saboda mi? Saboda gulbi ne. Magana Allah kai kaɗan ka ce ka kewaye sani da ita. Amma a gurguje bai dace kana karanta abu ba baka san ma'ana ta ba. Muna ganewa? Shi yasa muke son yanzu Fatihar mu yi bayani kanta, in mun kai inda surori suke su ma a ɗan yi bayani kan sura guda 10, saboda bai yiwuwa na muna yin abubuwa hakan ga sagaga ba tare da bin ka'idodi ba waɗanda shari'a ta ɗora. Ala ayyati hal, muna farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da nan za mu fara, duk da yake ba cikin Fatiha yake ba. Shi in ka ce a'udhu billah, ina neman kariya daga Allah, minash shaitan, daga shaitan, arrajim, wanda yake jefaffe daga rahama Allah. In tabe a'udhu, kuskuren da yake muke yi, kun san a yaren Larabci akwai zalun wanda aka ce ma zal da Hausa. Waɗansu da yawa suna cewa a'uzu, su maida shi zayun, a'uzu. Wannan kuskure na zal ba mu da shi. A'udhu billah, ba a cewa billahi, a maida ha'un ta koma ya'un, an gane ko? Kun ba a ce a'udhu billafi, domin allafi daga laffana ko wanda ya sha kwana. Billahi kaga layi ne, lawayal wina ya lankwasa. Ash-shaytan, shaydan, waɗansu malamai sun tafi cewa nan shaydan ƙarinikin mutum ake nufi, shaidani wanda yake biye baya da kai. Amma in ka diba cikin Fawaid fi Mushkil al-Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, amma dai ni abin da da fita akan shi, ash-shaytan nan dukkan jinsin shaydanu yafi min ash-shaytan. Ar-rajim kuma fa'ilun ne bi ma'ana al-fa'il, ma'ana ko bi ma'ana al-maf'ul.
Domin fa'il da fa'ul ba a gane fa'il ake nufi ko maf'ul sai an hankalta ma ma'ana. Wasu sun ka ce fa'il bi ma'anar maf'ul almarjum, wanda an ka jefar da shi daga rahama Allah, domin shaidan Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, matrudu min rahmatillah, qala khruj minha maz'uman madhura. Wasu kuma sun ka ce rajimun bi ma'ana arrajimu, mai jifa ne, li'annahu yarjimu ghayrahu bil ghawaya, yana jifan wani sa. Duk dai kuma shaidan yana wannan, yana jifan mutane da halaka, kuma shi halakakke na an nisantar da shi daga rahama Allah, babu wani cin karo da juna. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma Bismillahir rahmanir rahim. Kenan na fara karatu ko kuma karatu na ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wasu sun ce a kaddara fi'ili, kenan aqra'u bi bismillah, wasu kuma sun ce qira'ati bi bismillah. Wasu sun ka rinja malaman Basra su ne sun ka tafi cewa a kaddara suna, kenan qira'ati bi bismillah. Malaman Kufa sun ka ce a kaddara fi'ili, aqra'u bi bismillah misali, in kuma abincin abinci ne, a akulu bi bismillah misali. Wasu sun ka rinjayar da maganar Basra, wasu sun ka rinjayar da maganar mi Kufa, li anna al-fi'l yadullu ala al-hadath wal ismu yadullu ala thubut. To duk babu rinjayar da wani akan wani. Ibnu Kathir ya ce dukkan su yayi, Qur'ani ya zo da su. Wanda ya kaddara fi'ili, Qur'ani iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kaga ya zo da mi da fi'ili. To wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha, ya zo da mi da suna. Kenan ka kaddara suna ko ka kaddara fi'ili duka yayi. Kenan na fara karatuna ko fara karatuna da suna Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Mun yi magana, wasu sun ce Ar-Rahman mai gaman makyauta a nan duniya, Ar-Rahim mai jin kai a lahira, ko ba haka ba? Mun ka ce a'a, Ar-Rahman ya nuna Allah ya siffantu da rahama, cikakken rahama, Ar-Rahim kuma Allah yana da cikakken rahama kuma yana sadar da ita zuwa ga bayi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ma'ana ce za mu bayar yanzu. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya, ka duba nan al jinsiya ce. In an ce jinsiya ana nufin dukkan jinsin yabo, an gane ko, sun tabbata lillahi ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Kadiba cikin wani littafi sunansa Lamasatun Bayaniya, riƙe da kyau, Lamasatun Bayaniya na ustazu Dr. Fadil Salih Samarra'i. Wato wani program ne da yake yi a gidan rediyo, ina ganin da TV na Dubai ko gidan TV ne ma ba tare da rediyo ba. To sai aka tattara wannan darasi. Fatiha ya kai bayanin safha sun kai kusan safha ina ganin ko 70 da wani abu ne. To kaga in ka hada su duk abubuwan da kake buƙata, galibi kuma yana kawo maganganun malamai, ba wai nashi ne kadai ba, an gane ko. Kuma ka dibi tafsirai daban-daban game da bayanan da suka kawo game da Fatiha. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamina, Allah shine ubangijin talikai. Rabbu kalima ce tana nufin alkhaliqu, almaliku, almudabbir. Allah shine wanda ya halitta, kuma shi ya mallaki halitta, kuma shine ke tafiyar da dukkan abin da yake gudanar da komai na halitta. Al'alamina su ne talikai, sun ka ce kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba. Wasu ka ce ishtiqaqul alamina min al'alama, li'anna al'alam alamatun ala mujidihi. Domin in an ce alamina talikai, sun ka ce yana nuna daga alama ne, domin in an ka samu halitta dole sai an samu wanda ya halitta. Ar-Rahman Ar-Rahim mun yi bayani shi tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin. In an ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin ranar sakamako, ismul fa'il ne na malaka yamliku. In an ce maliki, shi kuma daga almulku ne, Allah shine mai mulki ranar sakamako. Qurra akwai wanda sun karanta da maliki, akwai wanda sun karanta da maliki. Maliki yawmiddin. To me yasa an ka ce Allah yana da mulki ranar sakamako ko Allah shine mallaki ranar sakamako? Duk da ke an tattauna shin da maliki da maliki wanne ne fi ƙarfin ma'ana? Domin maliki yana nufin ka mallaka, shi ko maliki yana nufin kana da mulki. Wasu sun ka ce maliki, an gane ko, maliki ya fi maliki ƙarfin ma'ana. Saboda mi? Saboda mai mulki yana iya ɗaure ka da kai da kayanka, ko ba ka nan ba ne? Kenan maliki ya fi ƙarfi. Ƙa'idar sarfa da take cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul, sun kace nan an saba mata, domin maliki kaga harfi uku na, maliki huɗu na, kuma maliki ya fi ƙarfi. Sun kace to kenan akwai istithna'i yaran ma. Wasu sun kace kai, maliki ya fi ƙarfin ma'ana.
Saboda shi kanshi mulkin mallaka ne, qulillahumma malikal mulki. Maganganu ne na malamai nake kawo maka a gurguje. Maliki yawmiddin. To me yasa an ce ranar sakamako Allah yake da mulki, ko ranar sakamako Allah ya mallake ta, alhali ko Allah shi ya mallaki dukkan ranaku, kuma Allah shine mai mulki a kowane lokaci? Sun kace saboda ranan ne mulkin Allah zai bayyana ga bayi, duk masu ƙarya waɗanda Allah ya ba sai shi amshi abinai. Ko ba haka nan ba ne? Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke bauta ma, ko ba haka nan ba ne? Kuma kai kadai muke neman taimako. Akwai maganganu masu yawa ga malamai, me yasa an ka gabatar da ibada akan neman taimako, alhali kuma neman taimako kamata a gabaso akan mi? Akan ibada, tunda sai in an taimake ka ne zaka yi mi? Zaka iya yin ibada. To akwai maganganu na malamai masu yawa, sun ka ce abin da yasa an gabatar da ibada saboda tana da muhimmanci. Kuma wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai mun yi hattara. Akwai alhasr, domin ka nuna Allah ɗaya kake bauta ba, wannan hasr ne haƙiƙi. Wa iyyaka nasta'in ko ya zamanto hasr haƙiƙi ko idafi. Intabe, in ka ce wa iyyaka nasta'in, nasta'in asalin shi nasta'win ne, daga al'aunu ne, sai an ka mai da wawun ta koma ya'un saboda ƙasar da ta gabace ta. In ka ce Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka, nan hasr ne. In ka ce haƙiƙi, ma'ana ba a ƙara wani abu, ma'ana dukkan abubuwan da ba a neman taimakon kowa sai Allah, to Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka. Mun gane wannan da kyau. In kuma ka ce hasr ne idafi ba haƙiƙi ba, sai zaman to a'a, wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke neman taimako gare ka ga abubuwan da kace a nemi taimako, amma akwai abubuwan da ana neman taimako ga waɗansu, amma waɗanda Allah ya ba da izini. Sai ka ce da Allah taimaka mini ba nemo ɗan nan in sha ruwa, ai ba ga Allah ne kace ba, amma nan Allah ya halitta maka ka nemi taimako, amma Allah bai halatta ma ka nemi taimakon abin da wani bai iya maka ba shi sai shi. Kaga mas'ala ta aqida ta shigo. Shi yasa an kai ta rikici da Dr. Idris wajen fahimta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'a, ana neman taimakon dan adam ga abin da Allah ya bashi iko, amma abin da Allah bai ba dan adam iko ba a neman taimako gare shi. Baka cewa wane ba ni arziki don babu wanda ke ba da arziki sai Allah, amma kana iya cewa wane ba ni jari don yana iya baka jari, amma jari ba shine arziki ba, don ana iya ba mutum jari kuma jarin ya kari. Ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To mu a matsayin mu na musulmi kuma mun ka ce Allah ya shiryar da mu, to wace hanya kuma za a shiryar da mu? Malam Abdullahi, musulmicin ba shirya ba ne? To wasu malamai sun ce dawama ake nufi, ka tabbatar da mu. To yana nan al'amru kharaja an muqtadahu adh-dhahir, domin inda shari'a kake nema to kai kana musulmi, fa in aslamu faqad ihtadaw, kuma mu musulmi ne, to ya za yi kuma mu nemi a shiryar da mu, ina za kai mu? Ko idan Allah ya tabbatar da mu. Ibn al-Qayyim a cikin abin nan wancan littafi na Madarijus Salikin, Madarijus Salikina, ya ce a'a ba dawamu take nufi ba, ya ce abin da take nufi Allah ya shiryar da mu zuwa ga tafasil na hidaya. Yace saboda furu'ul hidaya kathira, kai a sunna ya za a yi kasan duk abin da addini ya kumsa kuma duk kai aiki da shi. Kullum kana neman sani don akwai abubuwan da baka sani ba, wa qur rabbi zidni ilma, shi akan haka ya tafi. Ko kuma mu ce a'a, addawa duka tana ɗaukar dawam saboda ka tabbata akan tauhidi, kuma tana buƙatar tafasil, sai ya zama to ta hada gaba ɗaya. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda kai yi ni'ima akan su, su ne wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siratal ladina an'amta alaihim, hanya waɗanda Allah kai ni'ima akan su. An gane ko? To kaga musulunci an ce hanya waɗanda Allah ya ni'ima ne, kuma an ce hanya Allah ce. Siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ard. Ya an ka tazza hanya Allah kuma tazza hanyar mu, ko kuma tazza hanyar manzo. A ce hanyar musulunci hanyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce hanyar musulmi ce, kuma a ce hanyar Allah ce. To al-idafa ta'ti li adna mulabasa, an ce hanyar Allah ce saboda Allah ne ya shar'anta ta, shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuha. An ce hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shi ya zo da ita. An ce hanyar mu ce saboda an ce mu ma mu shiga. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba waɗanda kai yi hushi da su ba, su ne Yahudawa, kamar yadda asar sun ka zo kadiba cikin Tafsir na Ibn Kathir da kuma Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti, ba wancan Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitab al Maknun ba. Ha, mujalladi 24 na Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti. Al-Ramma, mujalladi 24, jikka 240. Kaga wani ya samu kuɗin zawara ko? Ana samun ta 240 ko arama? To ba laifi dai arama, kowa ya nemi dai wanda dai suka iya taya tare. Saboda shi armin zamani yanzu ya zan kamar bugun ashana, yanzu yanzu ayi a kare, kuma yanzu yanzu auren ya fashi. Ba su tsoro, ba su ɗauki auren da muhimmanci ba. Akwai masu yin aure yanzu mata na sutura, mace sutura ta tsufa, zawara kawai sai ta yi aure, a kawo mata kaya da valis, sati 2 ko wata 1 ta je ta kashe auren, yanzu ta samu sababbin kaya na hita, shikenan. Inna lillahi, shiga. Wallahi duniyancin yayi yawa, sai dai Allah ya sauka. To siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, banda wanda kai hushi da su, su ne Yahudawa, saboda suna da ilimi ba sa aiki da shi. Wala dallin, da kuma mi batattu, su ne kiristoci wanda suna da ilimi aban ba su tsayawa su tantance, domin in ka dibi aqida ta galibin kiristanci, ba wai dukkan su ne jahilai ba, amma jahilci yayi wa cikin yahudanci. Kuma ba yana nuna ba Yahudawa batattu ba ne, a'a, sifa ta hushi ta bayyana akan Yahudawa. Saboda mi? Saboda suna da ilimi kwararre. Kiristoci, ai kiristanci bayan yahudanci ya zo misali, an gane ko? Ko mu ce Annabi Isa bayan Annabi Musa ya zo. Su ko Yahuda, kiristoci duk da yake Allah ya hushi da su, an gane ko, amma sun yi keɓantuwa da ɓata, an gane ko, saboda ba su tsaya su yi aiki da ilimin. Su ko Yahuda duk da yake batattu ne, amma hushin su ya yi bayyana saboda su adda ilimi kuma sun ki aiki da shi, ya yi bayyana gare su. Mun ji wannan da kyau ko? To sai kurakuran mu, tunda mun bayyana ma'ana a gurguje. A'udhu mun ka ce zalun, intabe, a alhamza nan take, a a a ainun nan, a'udhu, a'u, a'udhu. Shi kuma zalun tsinin harshe sai ya taɓo nan naman baki na sama, zu zu zu. To in ka ce a'udhu, daga aza ya'udhu, yana neman kariya. To nan kurakuran da akwai, wani ainun bi yake yi saboda shi yana jin daɗin ƙira'a, a'udhu. Wani kuma alhamza, a'uzu, wannan kuskure na. Wani kuma ainun kin wawun yake maida ta a'uzu. Duk akwai wannan. A'udhu, intabe, a'u u maddu tabi'i ne, tunda bayan harful maddi in ba a samu alhamza ba ya koma maddu at-tabi'i. To wani sai ya ja shi fiye da biyu, maddu tabi'i duk duniya biyu ake jin shi. Zalun kuma tsinin harshe ya taɓo nan, za, zi, zu, a'udhu billahi. Amma in ka ce a'uzu kai yi zayun, in ka san abin da ka faɗi ai ka yi ɓanna, domin al'awaz ya dullu ala shiddati wal faqr. Kamar ka ce a'uzu billahi, kamar wai talauci ya same ka saboda Allah, ko kuma a'uzu billahi tsanani ya same ka daga wajen Ubangiji. Wannan kuskure ne. Al'awaz ka ta yi duk kamuskin da kaka so duniya, ka diba babin ainun da wawun da zayun, ga ce na maka ƙarya. To kaga ba a cewa a'udhu, wadda tabi'i ne. A'udhu billahi, billahi ba a cewa billahi, kuma ba a cewa billafi. Billahi ha babba ne nan yake, ba a cewa billahi, wani mai jin ƙarfin karatu. A'udhu billahi minash shaitan, ba a cewa minash saitan, shinun ne ba sinun ba. Minash shaitan, ta ba a cewa minash shaitan da ta'un, ba ta'un ba ce, ta'un ne. Minash shaitanir rajim, nirrajim, nunun tana da kasra, ra'un ta shigo, ba a cewa minash shaitanu rajim, sai ka ji wani baka sabin da ya faɗa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, rajim ba a cewa razim, jimun ce ba zayun ba. Mun ji wannan da kyau. To ka ji kurakuran da suke zuwa, wani ma da maddikin yake yi.
Sai ka ji ya ce a'udhu billah ina Allah ya kyauta. Bismillahir rahmanir rahim, nan ma akwai kurakurai. Kaga bismillahi, akwai masu jan bismillahi, babu ya'un tsakanin ba'un da sinun, amma wani zaka ji ya ce bismillahi. Duk ina an ka samu wannan madda, mun gane ko? Bismillahi, kuma ba a cewa bismillahi. Muna wajajen mu na mutane ka ƙara shadda. Bismillahir rahmanir rahim, nan ba a cewa bismillahi rahmanir rahim, saboda alif wal lam ga shadda, dole Bismillahir rahmanir rahim. Rahmani, lamu shamsiyya, rahmani, ha'un sukuni, ba a kalkala, ba a fatha, kuma ba a cewa Bismillahir rahmani rahmani, ba rahamani ba ne, ha'un sukuni gare ta, shi da aka ce ma dar mu ko. Bismillahir rahmanir rahim, Rahman da haƙar mina, ba a cewa Rahman. Rahim kuma ba a cewa rahim. An gane ko? To bari mu je a gurguje. Alhamdulillah, alhamdu, alhamdu, kuma bismillahi. In kasara ta gabaci sunan Allah muraqqaq ne, ba a cewa bismillahi, kuskure ne. Alhamdu lillahi. Akwai masu cewa alhamdu da ha babba, wannan kuskure ne, domin in ka ce alhamdu da ha babba wanda ke hita nan, ha ha, alhamdu lillahi, ka ce bushewa ta tabbata ga Allah. Wa tara al-arda hamida, ta bushe. A yi ta ta ƙari. Akwai masu cewa kuma alhamdulillahi, hamdu, kha'un, kaga sun komo nan, kha nan yake, kha. In ka ce alhamdulillahi, ka ce Allah ya mutu, ko ka ce Allah ya suma. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. كيف الحمد لله. إيه أرمى مثلا alhamdu, ba a ce alhamdu kuma a ce alhamdu. Alhamdulillah, dalun tana da dhamma, lamun tana da kasra, ba a cewa alhamdu dillahi, kaga dalun biyu sun kai. Kuma ba a cewa alhamdu rillahi, ba ra'un ba ne, lamun ce. Alhamdulillahi, kuma ba a yin gunguni alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, ainun, ainun, intabe, ba a ce ya alamin da alhamza, domin alhamza tana fita nan ƙasa da ita da ha'un kusa da juna suke. In ka ce alamin nan, kaga alamin su ne masu jin raɗaɗi daga azabun alim ne, amma alamin ainun su ne talikai. Kuma alamin maddu tabi'i ne, intabe, ba a jin shi da biyu, ba a cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Abubuwan sai a hankali, saboda an yadda aje a koyi Faransanci wajen Turawan Faransa, an yadda aje a koyi Ingilishi wajen Turawan Ingila ko wanda ya karanta gare su, Ya bi dokokinsu, amma wai karatun Qur'ani magana Allah ita bata da doka. Kai yi sake baka iya alhamdu baka mutu ka tai lahira za ka yi bayani ko professor mi kake a duniya. Wallahi eh, in ma kai professor ne. Ar-Rahmanir Rahim. Ha?
Na wurin alamin kina akwai masu kwaikwayon mahir wanda suna
Za mu zo, barni yanzu ina bin su da guda guda ne, ba sai an faɗi kowa ba. Ar-Rahmanir Rahim ba a cewa, dama mun yi bayani, ba ha babba ba ne, ba a cewa a rahamani a rahimun. Ar-Rahmanir Rahim. Sai kuma Maliki yawmiddin, nan ana cewa maliki, ana cewa malik. Mun ce duka kira'o'i ne sun tabbata, amma ya zama to kira'ar da zaka karantawa da ita haka take, dan wani warshi ce yake karanta da ita kuma sai ya ce maliki yawmiddin, wannan kuskure ne. Misali, saboda yana cewa warshi warshi. Maliki ba a cewa maliki, ko da kana karantawa da maliki yawmiddin ba ka karanta da maliki, babu maliki duk cikin kira'o'i. Maliki ko maliki. Maliki yawmiddin, yau idan ya'un tana da fatha ya ake karanta ta? Ya. To wasu don masu kai mata maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, yo yomi yomi, a ba yomi ba ne, yaumi yaumi. Eh, yo da zabarwanci ko raƙumi yo. To me ake ce ma bako? Yau. To yau ɗin nan ita kamata ɗauku. Maliki yawmiddin, yawmiddin, yawmiddin. Kun ba a cewa maliki yawmiddin, ba yawmiddin ba ne, yawmiddin. Mimu mi za a yi mata kasra, yawmiddin.
Wurin Ar-Rahman akwai masu sa dhamma.
Eh, sai Ar-Rahmanur Rahim, wannan shi ma kuskure ne. Ai can wajen Fatiha mun yi bayanin Bismillahir Rahmanir Rahim, mun ji wannan. Maliki yawmiddin. Sai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, ainun daure ta za a yi, wasu sai su yi mata fatha, iyyaka na'abudu, na'abudu, kuskure ne. Wasu kuma su yi maba'un kasra, su ce iyyaka na'abidu, na'abidu akwai shi. Wasu kuma su mai da ba'un mimun, iyyaka na'mudu. Wasu kuma su ce iyyaka na'abadu. Duka waɗannan kusakurai ne. Iyyaka na'budu, na'budu, kuma ba a yin alhamza a ce na'budu, ba alhamza ba ce, ainun ce. Alhamza nan, ainun kuma nan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kun ba a cewa wa iyyaka, iyyaka ya'un tana da shadda, domin iyyaka Allah kai kadai. Amma in ka ce iyaka, ka koma kenan hasken rana, shine a iya kana bauta ba hasken rana, ai ka kahir take. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wajen nasta'in kinnan akwai kurakure da dama. Kaga nasta, ta'un harfun ne mustafil, wasu sai su maida shi mi, sai su yi tafhimin ta'un, sai su ce nasta'in, to to to, ba to ba ne, babu to. Nasta, nasta'in kuma ainun ce, ba a maida ta alhamza a ce nasta'in, kuma ba a cewa a kawo alif, nasta'in. Masu jin daɗin karatu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan kuskure ne, ai ta hattara. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal, ihdina, ha'un ɗin nan sukuni gare ta kuma ha babba ce, ba a maida ta ha ƙarami. Wani saboda jin daɗin kiratu sai ya ce ihdina sira, ihdina, kuskure ne, ba ha ƙarami ba ne, ha babba ne. Ih kuma sai an daure ta, ba a cewa ihdina, ihdina siratal mustaqim, ihdina, ba ihdina ba ne, ihdina, ihdi, ihdi, mu riƙe da kyau. Ihdina siratal, siratal sadun. Ihdina Alif ce, amma wannan alif ba a janta saboda mi? Saboda ta haɗe da sadun. Ba a cewa ihdina siratal mustaqim. Wai shi ya ga alif sai ya jata. A wannan alif ba a janta. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal, sadun, ba a cewa ihdina siratal. An gane ko? Yawwa, in ba kira'a da take karantawa da sinun ba, don akwai kira'o'in da suke karantawa da sinun. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, ihdina siratal mustaqim, da wanda suke ishmamu zai, ihdina siratal mustaqim. Wa inda sirati was siratin liqumbula bihaythu ata was sada zayan ashimma halada khalafin washmim li khalladi lawwala, inji Imam ash-Shatibi. To ihdina siratal mustaqim, wajen mustaqim akwai matsala. Ihdina siratal musta, wasu ce musto, to, to, a ba to ba ne, musta, ta, ta.
Allah biya.
Mustaqim, kun ba a cewa mustaqim.
Na'am.
Mustaqim qafun ne, ba a cewa mustaqim. Kun san da kafun da qafun mafita su ɗai ce, amma guda na sama, guda na ƙasa. Ibn al-Jazari ya ce wal qafu aqsa lisani fawqu thumma al kafu asfalu. Idan ka buɗe halshenka, ka buɗe bakinka, halshe akwai wani wuri inda akwai abin da ake cewa hakin wuya. Muna ganewa, wani nama da ake cewa hakin wuya. Can wani dan nama ne yana nan, to can ƙarshen shi daidai inda nan naman nan yake, can sama kafun tana can. An gane ko? Kafun kuma tana ƙasa. A da hannunka nan misali daidai nan. Ƙo, ku ce ƙo, ƙo, ka, ƙo, ka. Ka gani? A malamai ba bacci sun kai ba. Sai Ibn al-Jazari malam sun yi ma Alqur'ani hidima da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansu dukkan dukkan musulmai. Wal qafu aqsa al-lisani fawqa thumma al kafu asfalu. To ihdina siratal mustaqim ba ce mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim, sirata bis-sad, in ba kira da take karanta da sinun ba. Siratal ladhina, alladhina zalun ne, zalun yana cikin hurufun lasawiyya, sai tsinin harshe ya taɓo nan. Siratal ladhina, zi zi zi. An gane ko? Ba wai cewa an kai wai harshe shi hito ba, ka sa akwai masu cewa shi zalun harshe zai hitowa, sai ka ce siratal ladhina. Siratal ladhi, zi zi zi, nan yana nan, zi zi. Siratal ladhina, in ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, Allah ya shirya da kai hanyar waɗanda yayi ni'ima a gare su. Amma in ka ce siratal ladhina da zayun, zayun, tunda ita zalun tsinin harshe yana sama, ita ko zayun tsinin harshe yana nan tare da haƙora na ƙasan baki. Siratal lazina, to dama za muke da shi, ba mu da za. Ka ce Allah shirya da kai hanyar ƙawa, almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Ka ce Allah shirya da kai hanyar ƙawa, mu ko ba zancen ƙawa na muka yi ba yanzu, muna zancen hanyar aljanna na. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima akan su. Alaihim, dukkan qurra suna karanta da alaihim banda qira'ata wato Hamza, ilaihim alaihim hamzatun waladaihim jami'an bi dhammil ha'i waqfan wa mawsila, inji Imam Shatibi. To mu ko da mutanen mu suka ji mutu ya ce siratal ladina an'amta alaihim, kuskure na. Siratal ladina an'amta alaihim, wajen an'amta, intabih, an'amta, an alhamza nan take, a an an am, ainun nan, am, ta ta ta. Ba a yin ainun biyun a ce siratal ladina an'amta, kuskure. Ba a yin alhamza biyu a ce siratal ladina an'amta, a'a, siratal ladina an'amta alaihim. An'amta ba a ce an'amtu, domin ka ce siratal ladina an'amtu alaihim, hanyar waɗanda kai yi ni'ima gare su, kenan kai adda wuta, kai adda aljanna. Kaga wannan kafirci ne in kai da gangan, domin ba kai ne ke da wuta da aljanna ba, Allah ke da wuta da aljanna, shi ke yin ni'ima.
In ka ce an'amtu, kamar kai da kai ni'ima kenan, kai na adda wuta, kai adda aljanna. Amma in ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, hanya waɗanda Allah kai yi ni'ima akan su. Ghairil maghdubi alaihim, maghdubi, ghairil, ghainun yana cikin hurufu al-isti'la, ba a ce airil, saboda waɗansu ainun ghainun suke maida ta, su ce airil maghdubi alaihim. Yawwa, ghairil, ghairil, ghainun yana da cikin hurufin alkeuta nan, abin nan saman makoshi, da shi da kha'un tare suke, kusa kusa da juna suke. Ghairil maghdubi, magh, magh, sai an ɗarme ta, ba a cewa maga maga, babu maga. Maghdubi, to dadun nan na matsalar take. Maghdubi, dadun, shi dadun matsala ta mafita biyu gare shi. Ibn al-Jazari ya ce wadadu min hafatihi idh waliyal adrasa min aysara aw yumnaha. Kenan dadun yana fita lokacin da harshe ya dabranci adras. Adras su ne haƙura waɗannan masu ƙarhin tamna. Min aisara aw yumnaha, ko ta dama ko ta hagu. Kaga da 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 da, to mu ba mu da shi. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, da dadun ne, dallin maddu tabi'i ne. To saboda ba mu da dadun, har da Larabawa yanzu dadun ba su da shi, tunda sun shiga cikin lahaja yanzu ta yi ƙarfi, sai an koya. Waɗansu sun kamar da dadun ya koma lodi, tunda mu ana karatun baki ai lodi ake ce mai, shi yasa sai koma gairil magalubi alaihim walawalin. Wasu kuma sun kamar da shi dal, gairil magadubi alaihim waladdallin. Wasu sun kamar da shi rodi, gairin magarubi alaihim wararwarin. Wasu kuma sun kamar da shi lamun, gairil magalubi alaihim walallalin. Asalin shi duk dan saboda ba mu da harfin dadun ne, shi yasa ma Larabci ake kiran shi lughatu ad-dad. Duk da yake sun kawo wani hadisi, ana afsahu man nataqa bid-dad, wannan hadisin bai inganta ba, amma dai bincike na linguistic, malaman ilimin yare na duniya sun bincika, babu yaren da yake da dadun in ba Larabci ba, har yanzu ba a samu ba. Amma dai hadisin cewa ana afsahu man nataqa bid-dad bai inganta ba. Mu gane bambancin. Al'amta, al'amta su kawo lamun, kuskure na an'amta, an'amta. Kuma ba a yin kalkala a ce ane amta, siratal ladina an'amta alaihim. To waɗannan su ne kurakurai a gurguje. Sai kuma wani kuskure wanda da yawa wasu suna yin shi ba su ma sani ba, shine wajen ƙarshen ayoyin Fatiha. Kun san wani wuri mimun ne, wani wuri nunun ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, mine ne? Nunun ce. To sai an ji nunun ta zo, ba a ce alhamdulillahi rabbil alamin, ba mimun ba ne. Arrahmanir rahim, mimun ce, ba a ce arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin, ba a ce maliki yawmiddin, nunun ce. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nunun ce, ba ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, mimun ce. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, nunun ce. Kuma ba a fitar da iska, don wani ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah biya.
Ina sukuni babu, an gane ko? To daga nan kuma sai masu gunguni.
Shi mai gunguni haruffan na ma ba su hitowa. Allah iyaka ta a ci duhu ta shi kai. Da shadda. Wa ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Har ƙarshe masu yin shadda, wannan kuskure na, tunda sukuni na aga harafi ba a yi mai shadda, kama alhamdulillahi rabbil alamin, ba a buƙatar shi. Mun gane wannan? Sai kuma masu gunguni a ci duhu kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kaga a ci duhu ta. To irin wannan kuma akwai wasu waɗanda su ba sai dai ka ji gairil maghdubi alaihim waladdallin, kamar farkon Fatiha ɗaya zaka ɗan jin wani abu, amma da farkon da ka ɗan ji ɗan farkon nan alhamdulillah, sauran sai waladdallina. Salam. Wai shi yayi wayo. To abin da nake son mu gane, akwai waɗanda sun jima suna ba da sallah akan wannan. Wani ya kai shekara 30, 40 yana ba mutane sallah, ba wai ikhlasi ne bai da ba, ya yi don Allah. Kuma waɗansu yana da wahala su yarda da cewa kamar abin da suke akan shi ba kuskure ba ne. An gane ko? Kuma galibinmu mun yi karatu ne ga malaman da suke karantarwa a makarantu na allo, su kuma ba su amso ga Laraba ba galibinsu. Kenan su sun gabatar da iya abin da za su iya gabatarwa a zamaninsu. Ba abin izgili ba ne, ba kamar ba izgili za mu yi musu ba, saboda kai kanka inda baka je misali ƙasashen Laraba ko kai karatu a makarantu na zamani, da ba a samu irin wannan canjin ba, kai ba haka zaka mutu. Ba a shakka ga ikhlasin su, don mutumin da shekara 30 ko 40 yana ba da sallah ko 50, ba a shakka ga ikhlasi ne, an san dai ga alamu dai a zahiri don Allah yake yi. Kuma gakka zo ka ce limamin garinku ko limamin juma'a ku na garinku bai iya ba da sallah ba, bai iya Fatiha ba. Kai dai kai ƙoƙari in zaka kawo gyara, ka kawo daidai gwargwadon naka. Muna ganewa? Sai ka kwatanta abu kaza akwai gyara, wanda ya ji suna iya gyarawa ya gyara, wanda bai iya gyara ka ba shi lahiya. Gakka zo garinku ko unguwarku ko ƙauyen ku ka ce limamin garinku bai iya alhamdu ba, yalla ko da kaka buɗe ido ka ji ka ofital. An gane ko? To mu dan ba da misali ko da abin nan guda, mu karanta Fatiha mu gani abin nan insha Allah ta'ala, sai mu dakanta daga nan. To ko a ba da misali biyu watakila da maddul, tunda maddu aridul sukun ana iya karanta shi biyu, ana iya karanta shi, ana iya jan shi biyu, ana iya jan shi huɗu, ana iya jan shi ma shidda, ko ba haka ba? Maddul arid lisukun. Bari mu dan ba da misali, wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wanga maddul abin nan adadul sukun an ja shi biyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nawa kenan? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.